To da farko dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina taya yan uwan wanda wannan abin ya faru da su jaje. Ubangiji kuma Allah ya tabbatar mana da adalci a cikin Najeriya. Allah ya kawo masu jin tausan mu a cikin wannan ƙasa, shine kawai abin da za mu ce. Duk abin da ya fi ƙarfin mu bai fi ƙarfin Ubangiji ba. Amma tabbas na ji zafi sosai sace wa'annan yaran nan mata da aka yi. So amma ni abin da ya sa wasu abubuwan ba su cika yi min ciwo ba a cikin wannan ƙasar shine, kai idan ta faru da wani kana tunanin bata shafe ka ba ko kaza, wande wande in dai lamarin Najeriya ce. So don haka matsalar wani, musamman ta rashin tsaro, dole ta zama matsalar ka, ta zama matsalar kowa da kowa a cikin wannan ƙasar Najeriya. Sannan idan wani babba ma aka kashe ko wani kaza ko dan menene ko dan kaza, lokaci zai yi shi ma wanda aka haɗa baki da shi aka yi wa wannan bawan Allah abu, shi ma za ta riske shi wataran. To daɗinta kowa ta shafa a ciki. Wanda ma manyan da za a haɗa baki a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, su ma idan lokaci ya zo wasu ne daban za su yi mitin su ma akan sheƙe su. So don haka in mutum ya tabbatar da adalci, ga rayuwa nan, in ma aka san haka, ga rayuwa nan. Amma in dai za a ci gaba a haka, to fa wallahi tallahi hatta manyan ƙasar nan su ma ba su tsira ba. Saboda yanda za a kashe babba gobe, in ma ka sani in ma baka sani ba, to ka sa a ranka jibi za a iya haɗa mitin da wasu kai ma a sheƙe ka. Kaga kenan ƙulla ƙullar da ka sa aka yi ko kuma aka saka wani a bala'i ko kuma yayi sanadiyar ransa saboda zalunci, kaga kenan kai ma an yi ta a kanka. To ya kamata kowa ya san inda yake yi mishi ciwo a cikin ƙasar nan, ba ga talaka ba, ba ga mai kuɗi ba, ba ga mai sarauta ba, ba ga mai mulki shugabanci na cikin gida ko kuma na wajen cikin gida ba. Wannan shine magana. Duk abubuwan da suke faruwa muna kallo, sai dai kawai mu ta tsaye komai da komai da addu'a. Wannan shine abin da ya mun zafi a cikin wannan lokacin fiye da komai, ganin yadda aka tafi da wa'annan matan. Ubangiji Allah ya kiyaye, in kuma Allah ya kare mu.